Shin ko ka san za ka iya saving cryptocurrency, kai kuma a madadin haka ka samu return na riba? Loop da saving box a cikin wannan website ɗin, na tabbatar za su baka ribar da baka taɓa tunani ba. So idan baka san yadda za a yi amfani da wannan system ɗin ba, so ya kamata ka tsaya ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe. Ba don komai ba, zan nuna muku yadda ake amfani da waɗannan abubuwa guda biyu a cikin wannan website. Stop, stop. Hello and welcome back to my YouTube channel again. In today's video na kawo muku wani sabon website wanda ake wa take da cryptocurrency banking smart contract on blockchain. Wannan wani sabon tsari ne da aka gina bisa fasahar blockchain wanda yake kawo mana sababbin hanyoyi wanda za mu samu riba da su. So wani website yana aiki bisa tsarin ecosystem na decentralized finance. Decentralized finance wani tsari ne wanda babu wani mutum a duniya wanda zai iya canza abin da aka gina shi akan wannan system ɗin. So wannan website ɗin ma yana ɗaya daga ciki, wanda idan aka ce centralized finance kuma ya haɗa da kamar OPay, PalmPay, Moniepoint. So kaga wannan mutane ne wanda za su iya canza wani abu a tattare da abin da ya shafi saving ɗinka ko kuma account ɗinka. So wannan tsarin babu wani ɗan adam da ya isa ya canza abin da aka gina shi. So abin da ya fi jan hankali a cikin wannan website ɗin shine abubuwa guda biyu, da loop da kuma saving box. So waɗannan su ne abubuwan da za mu yi bayani a kansu step by step. A wannan website ɗin, loop tsari ne da yake bayar da damar samun liquidity, ma'ana idan ka yi saving cryptocurrency, so za ka iya samun riba a duk wani saving da kai. Like a rana idan kai saving, ga return ɗin da za ka samu, misali kwana 3, kwana 2, ya danganta da date ɗin da ka zaɓa. A madadin wannan saving da kai, that means kasuwa za ta yi amfani da kuɗin da kai saving, ko in ce crypto ɗin da kai saving. So a madadin wannan kuma za ka ke samun return na ribar da ka samu a kowace rana. So kusan shi ma saving box abu ne wanda idan aka ce maka saving, za ka yi saving kuɗi ko kuma ka yi saving cryptocurrency. So wannan yana da bambanci da saving da ake yi a cikin bankunan mu. Wannan saving ne za ka yi shi na cryptocurrency wanda duk lokacin da kake so za ka iya withdrawing kuɗinka ya shiga cikin account ɗinka na Binance, Bybit ko kuma Bitget ko OKX. Sannan kuma wannan website ɗin, abin da zai baka mamaki, yana da white paper wanda shi kamar abu ne wanda yake tabbatar da tsaro da kuma transparency na cewa kuɗinka is safe, baka da matsala da abin da ya shafi ɓangaren tsaro. Zaka iya kuma refer and earn, wato idan ka gayyaci wani zaka iya samun commission duk gayyatar da kai. Babbar manufar wannan website ɗin shine samar da sabon tsarin tattalin arziki wanda hakan yana iya ba da dama mutum ya saving cryptocurrency ɗinsa a cikin saving box. Sannan kuma loop zaka iya sawa ba don komai ba sai dan in kana so ka samu riba cikin kwana 1, 2, 3, sati, har wata ɗaya ma, ya danganta da yadda kake so da kuma yadda ka zaɓa. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon shiri, kana ɗaya daga cikin waɗanda za a sanarwa. A wannan bidiyon zan nuna muku step by step yadda ake amfani da shi a cikin screen domin ku ga yadda ake register da yadda ake depositing da yadda ake withdrawing da kuma yadda ake yin saving na loop da kuma saving box. Wait. Yanzu zan nuna muku yadda ake register da wannan website ɗin. Da farko, idan kana kallo na a cikin YouTube, ka danna cikin description, za ka ga na sa ga link. Sannan kuma idan kana cikin comment section, za ka ga shi ma na yi pinning ɗin wannan website ɗin. So ka danna shi, zai kai ka inda za ka yi register. So da zarar ka buɗe shi, wannan website zai nuna maka inda za ka yi register da email address ko phone number. So duk wanda kake so za ka iya amfani da shi. So amma yanzu za mu yi amfani da email address. So kamar yadda kuke gani, da zarar ka shigar da login password da kuma email ɗinka, so akwai wani abu da ake kira security password a cikin wannan website ɗin. So make sure a shawarce abin da ka saka a matsayin password, kamata ya ka sa shi a matsayin shine a security password ɗinka saboda kar ka manta. So yanzu za mu yi pasting a matsayin shine password ɗinmu gaba ɗaya kenan. So wannan invitation code ne wanda in dai ka danna link ɗin da na sa muku a cikin description da kuma comment section, so zai bayyana a nan 312080. So idan ka haddace, za ka iya sa shi a matsayin invitation code. So kawai sai ka danna inda aka sa register. So wannan shine fuskar website ɗin. So zan nuna muku yadda ake yin depositing da kuma yadda ake withdrawing da yadda ake yin saving na box da kuma loop. So duka waɗannan abubuwa ne masu sauƙi wanda ku biyo ni step by step, zan nuna muku yadda ake amfani da su. So kamar yadda kuke gani, yanzu na yi switching zuwa account da nake da kuɗi a ciki. So na muku duk bayanai a cikin introduction. So yanzu abin da ya rage ku ɗan gaggansu. So wannan shine inda ake yin inviting. Idan kana so ka inviting wani ya zo ta dalilin ka, so aka copy wannan link ɗin sai ka tura.
So duk wanda ya zo ta dalilin ka, za ka samu lifetime, irin forever kenan. So za ka dinga samun commission ta wannan referring da kai. So sai recharge, inda za ka yi recharging kuɗi a cikin wannan website ɗin. So na farko za ka yi selecting kawai kamar crypto ɗin da kake so ka yi amfani da shi. So like akwai TRC20 da TRX da BNB. So duk wanda kake so, amma ka tabbatar akwai like wani reminder. Za ku ga duk wani address daban yake da kowanne. So duk wanda kake so kake da shi, so za ka danna akan shi, like BEP20 ɗin nan. So za ka ga daga ƙasa za ka iya selecting like inda za ka yi copy na account number ka kenan na crypto, wato wallet address. So idan kai copy ɗinta, za ka iya saka wannan BEP20 ɗin, za ka yi depositing, za ka je cikin like Bybit ɗinka ko like Binance, duk wanda dai kake da shi, sai ka je ni kai depositing. Like minimum withdraw $2 ne, amma kuma akwai inda ake sa loop da waye, $10 ake sa. So a shawarce za ka iya depositing like $10. So yanzu za nuna muku yadda ake withdrawing. So amma ina so zan nuna muku yadda ake live withdrawing. So kafin nan zan fara nuna muku yadda ake yin wannan saving da kuma loop ɗin da su ne masu muhimmanci bayan ka yi depositing crypto ɗinka a ciki. So yanzu za mu fara da loop, wanda loop idan ka zo daga ƙasa, so ko da bayanin da zan yi ba zai gamsar da kai ba, akwai sauran bayanai na loop introduction da kuma profit introduction. So nan kamar a taƙaice bayanai ne wanda idan ka sa $10 ko $20, abin da za ka samu a kwana ɗaya shine 0.7 na cent na dollar kenan. Wanda idan ka zo daga nan ma, so like idan ka zo nan misali, kun ga yana da $10 a ciki. Idan ka sa like 10, so za ka gani daga ƙasa a kwana ɗaya kenan, ko kwana 3 ko kwana 10 ko 20. So like kwana ɗaya za ku ga 0.7 shine na dollar kenan. So in kwana 3 ne, kaga ya zama 12. So misali za mu je mu yi like analysis ma da calculator ma ta waya, za mu yi analyzing. Like idan ka sa $10, kaga 14,751 ko? So idan ya koma 0.7, so ka samu riba kenan. Kaga daga 14 ya koma 15,700 wani abu. So wannan shine ribar da zaka samu idan ka yi wannan na kwana ɗaya kenan. So misali idan na kwana 3 ne, shi ma haka za ka ga $12.4, ka samu ribar $2.4. Yanzu misali idan ka sa 2.4, like $2.4, kaga a kwana 3 ka samu ribar 3,000 kenan har da 500. So wannan shine yadda tsarin saving ɗin yake na loop kenan. So like zan shiga na kwana ɗaya, like zuwa gobe kenan. Shine nake son nuna muku yadda ake withdrawing zuwa gobe. So na danna like $10 kwana ɗaya, so zan danna kawai akan buy. So what? Transaction success. That means yanzu na shiga wannan loop ɗin na kwana ɗaya. Za ku ga balance ina 0.00, wanda zuwa gobe za a dawo min da balance ina da 0 wannan $10.70 ɗin kenan. So yanzu za ku ga yadda ake na saving box. Wannan shine saving box daga ƙasar nan shi kuma. So shi kawai za ka yi saving like da ko nawa kake da shi a ciki, like kamar $10 haka. So za ku gani nawa za ka samu per 24 hours. Kun gan shi? Za ka samu 0.25 shi kuma within 24 hours kenan in kai saving. So ko da yaushe za ka iya withdrawing shi kuma, like idan kai za ka iya withdrawing a ko da yaushe. Shi kuma yanzu kamar wancan loop ɗin, za ku ga dole sai zuwa gobe zan iya withdrawing ɗin kuɗina da kuma profit ɗin da na samu. So kusan a taƙaice wannan shine, babu daɗi babu ragi. Wannan shine yadda ake shiga loop da kuma saving box. So yanzu za ku ga zuwa gobe zan nuna muku yadda ake withdrawing bayan kuɗina ya dawo da 0.7. So zan yi withdrawing, za ku gan shi a cikin wallet ɗina. So insha Allah. So kamar yadda kuke gani, yanzu za mu ci gaba saboda za ku ga daga saman date ɗin yau 20 October, wanda jiya muka fara 19. So za mu shiga sai mu duba cikin loop ɗinmu wanda za mu ga transaction ɗin. So idan ka ja zuwa ƙasa, so za ga daga can ƙasa za ga my order. So my order ka ga ya nuna mun yi Mun yi sai wannan order tun jiya. So gashi loop ɗin mu har yayi returning 0.7. So yanzu zaka danna receipt a nan, kusan kowanne 24 hours yake. So za ku ga ya nuna success message na yayi. So za ka koma cikin balance ɗina, bari danna home. So za ka ga idan ka danna loop ɗin, so za ka ga wannan accumulated income, so 0.7. Kamar yadda kuke gani, idan kuna so mu ga balance ɗinmu na kamar return na circulation da kuma kuɗinmu na asali, so za ka danna inda aka sa withdraw ɗin nan. Za ga daga sama wannan amount ɗin kenan 10.70 da ribar da muka samu within a kwana ɗaya da ya. So yanzu za mu yi withdrawing ku gani live kamar yadda na faɗa muku, shi yasa na bar bidiyon ma ya kasance within 24 hours kenan. So yanzu za mu je mu copy wallet address na BEP20 a cikin Binance wallet ɗinmu. So da za ka yi danna inda aka sa add fund. So idan ka danna add fund, like sai mai danna on chain deposit wannan kenan. So za mu yi depositing ne da BEP20. So za ka zo kai searching USDT ɗin nan. Idan kuma ka gan shi, so za ka danna shi, za ka ga wannan BNB Smart Chain ɗin nan. So za ka yi clicking, shine BEP20 ɗin. So za ka yi copy na wallet address. So ga shi, sai ka koma cikin website ɗin, sai ka yi clicking. So sai ka danna shi. So za mu yi pasting, sai ka danna amount ɗin da kake so. Like idan duka ne, maximum kenan da ribar mu da kuma kuɗin da muka sa, so za ka danna maximum. In kuma wani adadi kake so, shi ma za ka iya danna. So daga nan na faɗa muku akwai security password wanda shi za ka saka a matsayin password ɗinka kamar yadda ka saita tun farkon registration. So gashi nan kamar yadda kuke gani mun shigar da komai. Daga ƙasa za ga withdrawal fee, wanda wannan website ɗin ba sa caza komai, so za ka iya withdrawing kuɗinka gaba ɗaya. So za mu yi clicking akan confirm na. So za ku ga withdrawal successful. So yanzu mun yi withdrawing duka kuɗinmu da ribar mu da wanda muka saka kuma. So yanzu za mu shiga cikin Binance ɗinmu saboda mu gani wannan kuɗin ya shigo. So gashi nan ma daga sama har sun yi mana deposit, gashi nan na $10.7 da ribar mu gaba ɗaya. So za ku ga idan na koma da ina da dala 1, wanda idan na yi refresh zai koma $11.7 kenan. So yawa gashi nan kamar yadda na faɗa muku. So wannan haka ake yi, yadda ake withdrawing kenan live na nuna muku. So kada ku manta ku danna alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan kuna buƙatar link ɗin wannan website ɗin, so na sa muku shi a description, sannan na sa muku shi a comment section. So ku danna, zai kai ku inda za ku yi register.